Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu wa la udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillah. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa masu kallo, ina muku sallama irin ta addinin musulunci da kuma barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri mai albarka da muke tattaunawa akan wasu abubuwa na tarihi da suka faru a cikin watan Ramadan, ko kuma abubuwa da Allah madaukin sarki ya shar'anta mana a cikin watan Ramadan don mu san muhimmancin wannan wata kuma da yadda addinin musulunci ya kamba shi ya ɗaukaka shi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabishin na Afirka TV mai albarka. A yau da yardar Ubangiji madaukin sarki za mu tattauna ne akan wato gabar magana ta gaba, aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin watan Ramadan. Aure da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a cikin watan Ramadan. A shekara ta 4 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a watan Ramadan, wanda ya dace da shekara ta 626 a miladiya, manzon Allah ya aure wata daga cikin matansa mai suna Zainab binti Khuzaima. Zainab binti Khuzaima ita ce matan nan da ake ce da ita Ummul Masakin. Zainab binti Khuzaima wato wata mace ce tana da abin al'ajabi da ban mamaki a tattare da ita ƙwarai da gaske. Ita wannan mata tun a jahiliya kafin musulunci, malamai na tarihi da sira suke faɗa cewa mace ce mai san alheri, mace ce mai kyauta, mace ce mai taimakawa mutane, mace ce mai kula da miskinai. Ita kuma babban abin da tafi mai da hankali a kai shine wato kula da marayu, kula da miskinai, kula da du'afa. Don Allah ya girmama ta, ya karrama ta, ya kamba mata, sai ya kaddara aurenta a watan Ramadan. Shekara ta 4 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin watan Ramadan Annabi ya aka daura masa aure da ita Ummul Masakin. A nan gurin ashe ya kamata iyayena mata su yi koyi da Zainab bintu Khuzaima. Ki zama kamar Zainab bintu Khuzaima. Yanzu a cikin matanmu, a cikin yan uwanmu, a cikin kannanmu mata, cikin yan uwanmu, wane ne ake ce mata Ummul Masakin? Ina kike baiwa Allah? Abinda ake nufi da Ummul Masakin, uwar miskinai. Me kika yi? Me kike bayarwa? Me kike ciyarwa? Me kike taimakawa? Ba za ki ta ƙoƙarin ki aikin alkhairi ke ma ki ɗauki wannan suna baki yar uwata a cikin abin da Allah madaukin sarki ya miki arziki da shi ya baki? Sai mu ce kash, lamari ya canja, zamani ya kawo mu, Allah ya gyara mana ɗabi'unmu da halinmu, sai waɗanda Allah ya zaɓa kawai kaɗan daga cikinsu. Mata ya kamata a ce mata suna da sifa ta kyauta irin ta Zainab binta Khuzaima. Amma yanzu matarka, matarka, matarka malam, matarka Alaji, matarka honorable, matarka ranka ya daɗe, wallahi idan ba ka yi da gaske ba, wallahi ita za ta hana ka alkhairi. Matarka sai ta zama maka manna'un lil khairi mu'tadin athim, ta hana ka alkhairi. Wani yayi kyautar riga, riga kurin ta sawa yayi kyauta, ya ba wa ɗan uwansa tsohuwar riga ne, matarsa ta sa shi a gaba ta buɗe masa wuta. Dan me za ka yi? Subhanallah, wani irin zamani ne wannan? Riga ta ba zan ba da ita kyauta ba sai an kaba mun doka a gidana. Wani baya iya ɗaukan wani abu nasa ya ɗauka ya bayar, matarsa tana gani, saboda za ta yaƙe shi iya yaƙi. Wannan wani irin rayuwa ne? Mata sun hana mazajensu aikin alkhairi da yawa daga cikinsu wallahi. Ku yi min uzuri, ku yi haƙuri, ban ce duka ba. Akwai matan da kuma su suke sanya mazansu su rinƙa yin aiki na alkhairi da yawansu. Mazan su ne wato stinges, marowata, ba sa son bayarwa, matan ke ziga su, ke sa su rinka yin aikin alkhairi. Amma da yawa daga cikin mata akwai waɗanda ba sa so mazajen su yi aikin alkhairi. Ke kina saurara na kuma kina kallo na, ke kin san haka ne. So ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalan mu. Ku daina faɗa da mazajen ku don sun yi kyauta sun ba wani mota. Ku daina faɗa da mazajen ku don sun biya wa iyayensu kujeran Maka. Ki zama kamar wannan Zainab bintu Khuzaima, matar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Magana muke akan Ramadan da falalar Ramadan da sharafa da ɗaukaka ta Ramadan, saboda aikin alkhairi take aurenta ma a Ramadan Allah ya kaddara aka yi shi. Mutum ya zo yana faɗa da mijinsa saboda mijinki ya biya wa mahaifiyarsa kuɗin kujera, kina ya ƙasa. Wai dan me zai je biya wa hajiya, ke bai biya miki? Wai hajiya ai ta taɓa zuwa, dan me zai biya mata? Wataƙila kin je kin daɗa komawa, wai sai dai a biya wa babbar yarki. Kina faɗa da mijinki dan ya biya wa kishiyarki kujerar umra ko ta aikin hajji. Kina faɗa da mijinki saboda ya biya wa babban ɗansa kujerar Makka, kuma ɗan ba naki ba ne, ɗan kishiyarki ne. Kina faɗa da mai gidanki saboda ya biya wa wani daga cikin yaransa, ƙananan yaransa, ɗan kishiyarki ya biya masa kujera, kina ya ƙasa. Kin hana mijinki aikin alkhairi, ba kya barin sa ya kai taimako masallacin unguwarsu, ba kya barin sa ya kai taimako makota. Ke taimako in dai ba gidanku za a kai ba, in ba yan uwanki za a bawa ba, in ba danginki za a bawa ba, in ba abokananki za a bawa ba, ba taimako ba ne. Wallahi ku ji tsoron Allah ya ku iyayena mata, mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'a mu. Manzo Allah ya ce Allah ya nuna mun wutar jahannama, Allah ya nuna mun wutar jahannama, fara'aitu akthara ahliha al-aghniya wan nisa. Naga mafi yawan waɗanda suke cikin wutar jahannama wato masu kuɗi ne da tarin mata. Wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba haka kawai ya faɗe ta ba. Allah Allah ya ku iyayena mata, saboda ƙauna, saboda fatan alkhairi gare ku, dan kar ku shiga cikin wannan hadisin, ku zamanto masu aikin alkhairi. Zainab bintu Huzaima matar Annabi ne, suna aka sa mata, ba suna ne da aka haife da ita ba, amma ana ce da ita Ummul Masakin. Kullum tana tare da miskinai, ta yi asusu ta tara ta ba miskinai. Ke da yanzu abinci a gidanki sai dai ya ruɓe, wallahi ba za ki ba almajiri ba. Abinci a gidanki wallahi sai dai ya lalace, wallahi kin kwammace da ki bawa yar kishiyarki abinci ko ki bawa dan kishiyarki abinci, wallahi gwanda wani abincin ya lalace. Wannan shine ɗabi'ar da yawa daga cikin matanmu. Kuma abin tausayi, yara 'yan mata sababbin aure sai ga ana musu famfo kafin su je gidajen mazajensu, ana ziga su, ana gaya musu ki tsaya ki sa ido akan kayan mijinki, ki tsaya ki lura, kar ki je ki bashe ta almubazzaranci, ko ba ku ci ya ishe ku ba, ya je ya ɗauka ya bar. Subhanallahi alazim ya ukhti, subhanallah, me kike nema ne a duniya? Wa ma hadhihi alhayatu dunya, Allah ce wannan duniyar ba komai ba ne illa la'ibun wa lahwun, wargi ne da wasa. Me ke tattare da kashi? Ballantana a ɗaure shi, a ɗauri kashi ko a bata igiya. Wani ya zo ya tara, a karmakumullah, ya tara bayan gida da kashi, ya sa igiya ya ɗaure, ya raba shi gida biyu. Kaga wannan ya bata igiyarsa dan bai da wani amfani a gare shi. So manzon Allah ya auri Zainab bintu Khuzaima a cikin watan Ramadan, kamar yadda da yawa daga cikin riwayoyi suka faɗa na malamai. Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya kenan, Ummul Masakin. Annabi ya ba ta uƙiya 12 da wani abu na sadakinta. Kuma abun mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da ita a farkon watan Ramadan din, a farkon watan Ramadan. Kafin annabi ya auri Zainab bintu Khuzaima, ta kasance tana hannun wato wani ne, ma'ana wani ya aure ta, bazawara ce ba budurwa ba ce ba, tana wajen Al-Husain ibn al-Harith. Wasu malaman suka ce a ba shi ba ne, dan uwansa ne, At-Tufail ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf, wanda wannan baiwa Allah ta rasu a Madina, Allah ya mata rahama, Allah ya jikanta. Kuma abun mamaki ya ku iyayena mata da masu kallo da saurare, idan an tambaye ka a duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce mace ce ta riga mutuwa, duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wace ce ta fara mutuwa, to ita ce Zainab bintu Khuzaima. Zainab bintu Khuzaima. Allahu akbar. Ba su daɗe da Annabi ma dan bai samu ya ma da ita ba ko ɗa ba, ba su haifu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Amiru Sha'abi ya yi riwaya cewa mata suna faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna cewa ayyuna asra'u bika luhuqan. Matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama suke cewa manzon Allah, wai wane ne a cikinmu za ta riga mu haɗuwa da kai? Wace ce za ta riga mutuwa? Manzo Allah ce atwalukunna yadan, wacce tafi kowa tsawon hannu a cikin ku. Fa akhadna yatazara'na, kawai sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗu a yatazara'na, suna ta miƙe hannu, ke miƙe naki, ke ma miƙe naki, mu ga wace ce tafi dogon hannu. Su sun ɗauka ana nufin dogon hannu wadda tafi dogon hannu hakikatan. Ina fata ana fahimta. Dan Annabi ya musu magana ce ta hikima, ya ce wacce tafi kowanne dogon hannu a cikin ku ita ce za ta riga mutuwa. Ya ce sai matan suke cewa ba mu gane wannan karin magana na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, har sai da Zainab binta Khuzaima Allah ya mata rasuwa, sai muka gane cewa kai, ashe ita tafi mu dogon hannu. Dogon hannun nan da ake nufi kamar ya ce ana nufin kinaya ne na macen da tafi bayarwa. Na'am, shine tsawon hannun ai, ta ɗauka ta bayar, ta ɗauka ta bayar, ta ɗauka ta bayar. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi sahihi, ya ce ranar tashin alƙiyama masu kuɗi talakawa ne, miskinai ne. Duk wani mai kuɗi da ka sani wallahi talaka ne, miskini ne. Mai hali da wanda Allah ya rufa masa asiri yake da arziki, ya ji wannan hadisin da kyakkyawan kunne ya ji. Ya ce al'aksaruna humul aqalluna yawmal qiyama, waɗanda suka yi da tarin arziki, suke da tarin dukiya, humul aqalluna yawmal qiyama, su suka fi kowa ƙarancin wadata ran tashin kiyama, su ne masu ƙarancin lada a kiyama, su ne talakawa a kiyama, su ne miskinai a kiyama. Duk da cewa nan duniya su ne mawadata, aghniya, asiriya, ga wadata ga rufin asiri, amma wallahi a kiyama za su wayi gari su ne suka fi kowa mai talauci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai Annabi ya ce sai dai wanda ya yi amfani da dukiyarsa, ya ɗiba ya ba wa wancan, ya ɗiba ya ba wa wancan, ya ɗiba ya ba wa wancan, to wannan kam shi kam yana daga cikin makusanta Allah, kuma yana cikin wanda za su samu shiga gidan aljanna, baya cikin matsiyata, baya cikin wato talakawa wanda ba su da shi. Ya bayar a masallaci, ya bayar an gina islamiyya, ya taimaka wa marayu, ya taimaka wa miskinai, ya biya wancan kujerar Makka, ya biya wancan marayun kuɗin makaranta, ya biya wancan talakawa kuɗin makaranta, ya ɗauki wancan ya bashi jari, ya taimaka wannan ya kai shi yana da buƙatar ya yi tafiya, wannan ya yi kaza, masallaci kaza ya lalace ya gina musu, wani guri suna buƙatar wurin sallah ya gina musu, wani guri suna buƙatar fili ya siya musu, wani guri suna buƙatar renovation gyaran masallaci ya musu, wani guri suna buƙatar inji generator ya siya musu, wani guri suna buƙatar kaza ya bayar, ya cire zakka ya bayar, ya ba da sadaka ya bayar. Kullum abin da yake bayarwa dukiyarsa. Sai ya dace da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ati mumsikan, Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Annabi ya ce a hadisul qudusi kullum, a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'iku suna yin addu'a kala biyu kullum: ya Ubangiji, ati munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda yake infaki, duk wanda yake ciyarwa, duk wanda yake agazawa, duk wanda yake taimakawa, khalafan, Allah ka bashi ka maye masa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na dukiya ko menene, Allah zai maye muku, wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Kaga ya dace kenan abin da kake ciyarwa za a mayar maka alaji. Wallahi duk abin da ka bayar baka yi asararsa ba. Tuna da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yanka dabba a gidan shi, ya ɗauka ya bayar, ya bayar, ya bayar, ya bayar. Na Aisha take cewa manzon Allah ka rabar da komai, duk komai da komai ka ɗauka ka bayar, babu abin da ya saura in ba dan wannan ba kadai shi ya saura. Sai Annabi ya ce wa Aisha, ya ai wannan wanda muka rage kaɗai shi muka yi asararsa, shine za mu ci mu bayan gidansa, amma wanda muka ɗauka muka bayar shine za mu tarar da shi a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mala'iku suna kuma addu'a, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda yake yumsik la yunfiq, al-imsaku diddul infaq, alladhi amsaka, alladhi kana bakhilan, alladhi ma yunfiq, alladhi ma yusa'id, wanda baya taimakawa, baya agazawa, baya ciyarwa, mala'iku suna yi masa addu'a.
A'ati mumsikan talafa, ya Ubangiji ka dora masa asara, in ji mala'iku. Jama'a, a cikin watan Ramadan wata ne da ake da buƙata a ciyar, a taimaka. So shi yasa kuka ga alhamdulillahi abubuwa na alkhairi da yawa. Yanzu muka faɗa cewa sadaqatul fitr an farlanta ta a cikin wannan wata mai albarka. Wannan baiwa Allah mai kyauta, mai taimaka, mai agazawa, annabi sai ya aure ta a watan Ramadana. Wato kinaya ne ake ta nuna mana wato alakar taimakon da watan. Kenan kamar watan yana da an akwai buƙata a taimaka wa mutane, a agaza mutane, a yalwata mutane, a ciyar da su, a shayar da su, a musu sutura, a ba su abin da za su ci za su sha, a fitar da su daga talauci. Amma duk lokacin da mutum ya zo ya riƙe, ya kame, baya bayarwa, to yana cikin damuwa. Allah ya kawo mu lokacin da yanzu an yi wahayi na shaidan ga wasu daga cikin masu kuɗinmu da yawa ba sa fitar da zakka, ba sa bayarwa. Wai wani ya ce wai ai ana deceiving ɗinsu ne. Deceiving kalma ce ta turanci, ana yaudarar su ne wai. An ce su rinka fitar da zakka, an yaudare su. Wai ga kafirai nan suna tare masu kuɗi ba sa fitar da zakka, ba abin da ya same su. Kullum sai dukiyarsu haɓaka suke yi, haɓaka take kuma, amma ba sa cire zakka. Shi ko musulmi a zo a ce su ya ba da zakka, su ya ba da sadaka. Subhanallahi alazim. Allah gyara mana halin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu tsaya hutun rabin lokaci sai mu sake dorawa insha Allah.